Shekarar 2002 ko 2003 na karatu a wurin malamina Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash hafizahullah a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dattijo da yake zama a kusa da shi, tsoho ne, yana yawan kawo irin kayan buɗe baki ɗin nan na azumi. Abokin malamina ne Abu Rawash. Bayan mun ɗan saba da shi, ina yawan zuwa, sai yake tambaya ta, ya ce, "Kai ɗan Najeriya ne?" Na ce. Sai ce, "Ka san Muhammad Bello, ai Ahmad Bello?" Ya ce, "Wane ne Ahmad Bello?" Ce, "Ahmad Bello tsohon prime minister na Najeriya." Sai na ce masa ban san shi ba. Na ce, "Ai ya bar duniya kafin a haife ni da shekaru." Sai ce, "To bari in gaya maka." Ya ce, "Ahmad Bello ai abokina ne." Ya ce, "Lokacin ina matashi, babana," ya ce, "shi ne yake da gidaje da hotel-hotel a unguwar Sih." Unguwar Sih tana gefen masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin unguwanni mafi kusa. A lokacin da babu manya-manyan hotel irin na yanzu da ka sani ce, amma babana lokacin shi yake da manya-manyan hotel ɗin da ake saukan manya in an yi VIPs. Ya ce to shi ne yake da gidan da Sardauna yake sauka. Ya ce to duk lokacin da za su zo za a sanar da ni, ni kuma ni ne manajan hotels ɗin babana. Sai ce to sai muka yi abota da shi Sardauna. Ya ce to da ya zo, ya ce idan ya zo zuwa aikin hajji zai sa a cikin jirginsa sai ya ɗauki kamar kago na jirgi sai a cika da kayan abinci. Ya ce da lokacin idan ana hawan Arfa, Najeriya kuma ƙarƙashin Sardauna shi ke ciyar da mutane a filin Arfa, sabil ɗin da ake yi da ake ciyar da duk waɗanda suke tsayawan Arfa. Ya ce saboda haka in aka zo aikin hajji ana ta tambaya ina 'yan tawagar Najeriya sun iso, saboda garin zai canza. Yake cewa sai muna hira da shi, sai yake ce mu, ya ce muna magana da shi lokacin 1963 ne, ya ce yana tsammani. Ya ce sai yake ce mu in a'a 1965, ya ce 1965, ya ce ai na sa in Allah ya yarda, ya ce ni babban yanzu abin da na sa a gaba shine da'awa a Najeriya. Ya ce ina da target ɗin daga nan zuwa shekara 5 in Allah ya so, zuwa 1970 in Allah ya so duk arewacin Najeriya sai ta musulunta. Shi yake gamo nan da bakinsa. Ya ce shekara ɗaya bayan maganar mu sai ya mutu. Sai aka ce an kashe shi. Bai kai shekara ba ma, tun da January ne aka kashe shi 1966. To sai yake tambaya ta, ya ce wa ya ci gaba da wannan manufa ta Sardauna yanzu? Ya ce waye a cikin shugabanninku ko 'yan siyasa ya ɗauki wannan manufar ya ci gaba da ita don a samu? Ya ce yanzu duk arewacin Najeriya ta musulunta? Na ce bata musulunta ba. Ya ce to ba an ci gaba da karatu, an yi waye, an yi ilimi yanzu ba, ina da'awar? Ba kwa da'awa ne? To wace amsan zan bashi?